San da
Allah mana magafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene yake faruwa?
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba.
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma ya zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, mutum kawai.
Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Da Allah Alhaji yana nan? A'a, na ce Alhaji yana nan. Ka je ka ce ana sallama da Alhaji. Ya za ka ce Alhaji baya nan? Ƙarya kake nan ya kwatanta mana kuma nan gidan Alhaji ne.
Kai.
Mun ƙi mu kira shi. Salamu alaikum.
Kai, ka je.
Salamu alaikum.
Za mu baka wani abu.
Ba abin da za a ba shi.
Ok, ya ne. Lafiya. Eh, mutane na ne.
Ya Alhaji Allah, barka ne.
Ba na hannu, ba na hannu, ba na hannu.
Na gajiya.
Ba ni sunan ba? Na ramma ko? Ya wale, ina gajiya ka wannan ba?
Abokina ne wallahi.
Ok, Allah sarki.
Ba raba sunansa.
To, ya ne? Ya kuke? To, madalla, an samu shigowa kenan.
Yi wallahi.
Allah mai iko. Bismillah, bismillah, ku shigo. Bismillah. Kai, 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 kai. To, sai haɗa hanya kuke.
A da magana nake so mai da kai.
To.
Alhaji. Yauwa, dama Alhaji ba wani abu ne ya sa ba. Wayannan kuɗi da ka bani naira miliyan 3. Wallahi ka san ɗan adam. Da na je gida kuma matata saboda bajinta namiji da mata, na ce mata zan sai mata kayan ɗaki da sauran kayayyaki. Sai na ce kuma zan mata abokiyar zama. Wallahi ƙarshe dai dan in gaya ma kana fusgar takardar na kawai sai ta haɗiye ta.
Na yi ƙoƙarin in farka mata ciki, matsa cikin nan ya amayo ta kuɗin. Amma ina!
Bawan Allah, na ran maka ke kowa. Ba miliyan 3 ba ce, 3,000 ce kacal.
3,000 Alhaji.
To ku a cikin ku ba wanda ya yaƙi da jahilci ne?
A'a.
Ni na yi.
A'a, da ni kai ƙarya kake, da ni aka yaƙin jahilci wallahi. Da ni aka yaƙe shi. Ba na tunanti baya ba lokacin da aka wallahi da ni aka yaƙe
Ba lokacin ba dokin tsohon mai gari wancan ya karye ba, kai aka ce ba za ka hau ba. Ni fa na su kwani doki.
Jahilci Alhaji.
A'a, ba fa mutum ba ne. Karatu ne.
Wanda ba su samu dama sun shiga boko ba sai su yaƙi da jahilci.
A ina?
Babu damuwa, na kamar na ɗan yaba da hankalinku. Abinda zami zan ɗauke ku aiki.
To alhamdulillah, mun gode ma.
Eh, zan ɗauke ku aiki. Abinda zami yanzu shine ku zo mu shiga ciki.
To ba matsala.
Kwaɗan samu ku ɗan ci abinci haka sai a huta da alamun kun sha wuya.
Gaskiya ne.
Eh, bismillah, ku zo mu ci. Bismillah, bismillah, bismillah.
To mun gode. Ba wani wallahi ƙarya kake. Da ni aka faɗa aka kori jahilci aka yaƙi. Eh? Eh?
Wallahi kan mu yadda.
Menene? Kai da Allah ni ba wani wallahi ba.
Nan gidan. Kai!
Eh? Ka je ni ba ruwa na wallahi.
Allah ya ji kanka.
Eh, na yadda.
Allah ya ji kanka ya wane.
To na yadda ni bari in wuce.
Kai, abokina, lokaci. Lokaci. Ai, kafa ta kafa kanka. Ka san ko lahira za mu je kai haka? Sa ka gani. Kyau mu shiga tare.
Su tantirai ne sun damu waje har da gida. A faɗin ƙauyensu babu kuɗi na saba'a ce. Mai san mata ne, mai bin mata ne, baya jin magana.
Ya da Allah.
Ya wale. Au. Sanda.
In ka sake gayan sunan nan na ƙauye wallahi zan ci mutuncin ka Allah.
Sanda na dera.
Ka san me yake faruwa?
Eh.
Gaskiya tsakani da Allah. Yarinyar nan soyayyarta ta faɗa mu.
Wannan ɗin.
Ƙwarai kuwa, saboda idanuwa na sun ga abin da nake so. Zuciyata ta ga abin da yake marari. Hatta ƙafafuwa na sai sun tattaka sun je gurin wannan kyakkyawar yarinya. Saboda haka kawai ka ƙyale ni.
Ka ƙwaryar.
Eh?
Ƙwaryar ba kalar rufin bace.
Eh. Ni
Mu iya talaucinmu mu ci arzikinmu in aka kore mu daga garin nan. Ka san can dai garma.
To ka san kai kasina ko ita ce silar arziki?
Taɓa hannuna fa ka ji.
Gashi nan ranar da ka zabgan mari hedi na kwana biyu gaba ɗaya dan gaya ma bana.
To ya fara laushi. Kan da ne.
Gaskiya dan Allah ɗaya ka ji ni tafiya zan.
Eh. Eh.
Zan je gurinta saboda ka san waƙa a dogon ja ina jin ta wallahi tamkar dan in gaya ma inda ka san wani.
Ka ga ba ana ƴan mata suna cewa a shafa hoda war idan ta wara maka mari wallahi dariya zan yi.
War
Kuma billahi laziran ma sai ta ji labari.
mu je bari ka gani. Dan Allah, a'a dan Allah. A'a dan Allah dan annabi dan Allah wallahi kashewa zan gaskiya kashewa zan wallahi kashewa zan kashewa zan wallahi ha.
Ba mun kashe.
Da kai dan Allah ka daina ai bana ma da aure gaba ɗaya.
A
Wallahi a'a zan ba ni da aure ma.
to mu jarraba sa'a mu jarraba.
Eh? Bari in je kai kina ko arzikin a nan yake?
Je ka zan biyo ka a baya ana marin ka zan ba.
Bari in je ka.
Mai san mata ne, mai bin mata ne, baya jin magana.
Surayya. Ba ki gani ba ne, ni ne tura a kira ki fa nake sallama da ki.
Kai ne? Wannan kuma babur ɗin nawaye?
Wancan mashin ɗina ne, yanzu haka ma kafin na zo nan sai da na kai shi gurin wanki aka ɗan wanke mun shi saboda in zo gurin ki.
Amma fa malam gaskiya ka cuce ni. To bari ka ji.
Ah, lafiya har kin dawo? Ya na ganki kuma cikin fushi?
Anti, a babur fa ya zo.
Au, ke yanzu kin fi ƙarfin babur ɗin? Kwanan nan fa kika dinga korar masu zuwa a ƙafa. Kenan su ma masu babur ɗin koran su zaki yi?
Ni fa wallahi anti, kwalliyan nan nawa da tsarin nan na ni ba masu babur nake so ko masu zuwa ƙafa ba, masu babbar mota nake so da kuma manya-manyan kuɗi.
A lalle 'yan nan kina da dogon buri. Yanzu ki faɗa min kaf iyayenki waye mai mota?
Lallai kam anti, ni wallahi Allah ba na son su.
To ki bi duniya a sannu. Duniyan nan da kike ganin ta babu komai a cikin ta sai ƙyale-ƙyalen banza. Kar ki bari ta ruɗe ki, ki bari ki samu miji mai targaɗa zai fi miki kwanciyar hankali.
Anti, me kuma targaɗa?
Tarbiyya. Samun miji mai tarbiyya ya fi samun miji mai abun duniya.
Ni fa anti gaskiya ba na son su.
To ko mijina da kike cin arzikin shi, ai talaka ne.
Ni dai fa gaskiya anti kya ji da shi.
Ikon Allah.
Na gode ma. Irin mijin da nake so, jan mota, jan mayafi, jar kala kala na. Ina son jan kaya a rayuwa.
I love you.
Sannu.
Yauwa sannu.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau. Hajiya Samira.
Na'am. Da kai muke yin waya?
Ani nake miki waya. Da fari dai suna na Alhaji Sanda. Eh, na daɗe ina begen sanki. To Allah ya sa dai na samu gurbin a cikin zuciyarki.
Ai da ganin ka kuma duk wanda ya zo gurin mutum saboda ya so ya zo da ƙauna, kai kuma ga san a fuskar ka.
Sai ma kuwa.
Ai na san yanzu amincewa ta kake buƙata.
Ita nake nema ma.
Kar ka damu, na amince 100% kuma ina mai tabbatar maka insha Allahu kai zan aura.
Alhamdulillah, na gode. Ai shi yasa na je wajen Haruna wanzan na sa aka gyara ni kan zo gurinki.
A'a ba, kuma fa ka yi kyau.
Allah na sa aka gyara gashin baki. Wani kowa sai ce na yi kyau.
Allah kwai sai sheƙi kake.
To ya za? Yawwa, saboda ba matsala. Bari in samu in wannan. Yawwa. Yawwa, to ga wannan.
Na gode.
A ba komai, haba.
Nawa ne?
Wannan naki ne ma. Haba Hajiya Samira, wannan ai ba wani abu ba ne ai.
Gaskiya na gode. Yanzu sai yaushe zaka dawo?
Saboda umman ku nan da sati ɗaya nake so a yi auren.
Ai kuwa ina shiga zan sanar mata.
Yawwa.
Insha Allah kar ka samu damuwa.
Yawwa. Layin naku kuma wallahi yayi tsari.
Aha ba.
A sosai ma ai ina sa eh mana kamar layin unguwarmu ne ai.
Ya yi kyau ko?
Har kwalta na sa aka zuba.
Wallahi kuwa. Allah sarki. Sura namu.
A sosai ai ke gaba ɗaya zan ga kayan ɗakin ki ma kai ki ji komai, kayan ɗaki ma duka ni zan miki.
Aha ba.
Insha Allahu. A'a.
Ni za ka sa a gaba na zaɓo wa kanmu.
Shi kenan in ma ke ga dama Allah na tuba za a iya tafiya Dubai.
Aha ba.
Allah jirgi kawai nake so a samu jirgi private jet.
Na shiga jirgi?
To a'a wani abu ne?
Kai gaskiya na ji daɗi baby.
Haba. Ba komai wallahi, wallahi ba komai, kake ji komai. Allah.
Sau, Surayya a jirgi.
Kake ji komai.
Hey.
Allah. Ba komai shikenan.
Baby baby.
Ki gaida mantaki.
Za ta ji.
To ba komai.
To yayi.
Ba komai ki gaida gida.
Za su ji. Na gode.
Eh ki gaida gida. Ba komai da ki amin da annabi.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Bye bye.
To bye. Bye. Wayo Allah. Wayo Allah.
Wallahi da na bata yadda jiki gaba na ya faɗi wallahi tunanin Alhaji nake. Gashi dai na zo na rafka ƙarya kuma Allah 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 ya sa in kuɓuta. Shi kuma wancan shashashan wannan. Ai ta tafi.
Anti, sani da gida.
Sannu fa. Na dawo kenan. Goro.
Anti albishirinki.
Goro.
Yo anti na samu irin mijin da nake so.
To.
Anti mai kuɗi ne kuma har da babbar mota.
Waye shi?
Sunan shi Alhaji Sanda. Koma daga ina yake anti kuma koma wani dan wani gari ne gobe dai zai dawo. Kuma ya ce min so yake manya su shiga tsakaninmu. Yana da matuƙar arziki. Anti, kin ga. Wannan fa naki kaso ne ba nawa ba, nawa na cikin jaka.
Ikon Allah.
Ai anti tunda kika gani ina fara'a kuma har nake jaddada miki cewa ke dai bar kawai.
To masha Allah, Allah Ubangiji dai ya sa a dace.
Anti, ya ce auren mu baya so ya wuce sati ɗaya. Zai zo gida na sada shi da manya ya ce a gaishe ku.
Kanwa, ina zuwa?
Wallahi yaya za ni gidan su ƙawata za ta raka ni gurin saurayina zai bani kuɗin anko.
Ba zai yiwu a ce ƙawarki ta kira ki a waya yanzu ki ce za ki tafi gurin ta ku ɗauki ƙafa ku je gurin wani saurayi don karɓar kuɗin anko. Ban yarda da wannan maganar ba.
Kai kenan. Kai baka da shi. Ba ni da shi, Umma ba ta da shi. Taƙamaimai ma ba mu da wani wanda yake da kuɗi da za a ce wata buƙata ta taso mana lokaci guda a yi. Saurayina ne aurata zai yi. Ina da tabbacin cewa duk abin da yake kaina kowace irin buƙata ce zai iya sauke mu.
Kanwa, maganar da kike yanzu ina da sana'a yanzu. Na samu sana'a Allah ya rufa mun asiri. Ba irin da nake ba zaune gari banza. Me matsalar ki ne?
Kuɗi ce.
Kuɗi. Shine matsalar ki?
Eh.
Nawa yake so?
3,000 ne.
3,000. Kirga nan ki gani.
5,000 ne.
To, sun miki?
Sun yi min amma ya ina da tambaya a kanka.
Tambaya kuma?
Kamar yadda kake da haƙƙi a kaina, ni ma ina da haƙƙi a kanka. Kana kula da tarbiyyata kuma ni ma zama dole in kula da kai da daɗi babu daɗi. Dan Allah, dan Annabi wata sana'a ka samu har ka iya bani wannan kuɗin.
Kanwa, kamar yadda na gaya miki, Allah ya rufa mu asiri yanzu. Na samu aikin yi. Kina son in gaya miki aikin yin da na samu?
Ni kuwa nake son ka faɗa min.
To amma da sharaɗi. In na gaya miki, tabbatar da ba za ki gaya kowa ba.
Insha Allah.
Kanwa, sana'ar da nake yi, kin san harkar fake ɗin kuɗi?
Fake ɗin kuɗi kuma?
Sana'a fake ɗin kuɗi mana. To ni yanzu wannan harkar nake yi.
Ni kake faɗa sana'a ce? Yanzu sana'ar da ka zaɓar wa kanka kenan? To idan har wannan ka ɗauka sana'a, ni dai wannan kuɗin wallahi ba zan ci su ba.
Ke kanwa, ke, umma, na rantse ki ga umma na duka ki da nake na ga.
Surayya. Sannu da zuwa. Surayya, tunda na ji iskar garin nan ta canza mu, sai na ji alamar
Tabbas ƙanshin taron ki ne ke doso ni. Na dawo daga makaranta tun ɗazu. Na ce na ga ban ganki ba a cikin makaranta. Shi na ce bari in zo gida in duba ko lafiya.
Safe. Ka dubi girman Allah.
Dakata. Dakata Surayya. Tun da kin zo da maganar Allah, ni kuma zan gaya miki maganar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai aure ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari kuma 'yar gidan mutunci. Kuma duk wani abubuwa da ake nema Surayya kin haɗa su.
Sadakallahu azim. Safe. Bara ka jin gaya maka. Ni nan da ka gannin nan a layin mazan da nake so na aura kai baka ma zo gurin ba. Ni ina so namiji mai kuɗi, mai manya-manyan motoci. Kai kuma ka gaya mun wane ne kai daga cikinsu? Me kake da shi, kuɗi ko mota?
Surayya kenan. Kina mantawa da wani abu guda ɗaya. Da arziki da rashi na Allah ne. Kuma ina karatu. Sannan kuma ko da ka tara ka kiyaye wanda yake nema. Ina harkar caji.
Au, ashe ma caji kake yi? To bari ka ji in gaya maka maganar gaskiya. Kai gaggawar ɗauki ƙafar ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba wallahi zan maka sharri. Zan ɗora ni ce sheɗaniya? To zan ɗora hannuna aka na kurma ihu da sunan ka zo yi min wani abun na sharri. Kuma wallahi zaka ga abin da zai biyo baya. Kawai sai ka zo ka ɗobi tsimman karan mashin ɗinka da kayanka da squeezing, ka zo wai ni kake so dan ka rena wa kanka hankali? Ka dube ka, ka dube ni fa. Ta ina muka dace? Kada ka ƙara nuna ka sani. Kuma wallahi da mutuwa da rai duk wanda zai faru da kai ba zan taɓa sauraron ka ba. Aikin banza.
Amarya, amarya. Ki cire wannan mayafin da ya yi min hijabi da wannan kyakkyawar fuska taki. Cap, rangadi. Ko ke ba? Riga an yi aure ke wata kunya za ki ne. Jakar uba. To fa. Ga ciki. Ki ci mana. In ba za ki abin da muke ci yawwa. Kai, amma yau ita ce rana mafi farin ciki a ranar rayuwata.
Ni ma yau ita ce rana mafi tsada a cikin ranakuna na duniya. Saboda yau ne na mallaki abin da na fi so kuma cikon burina, muradina.
Ai fuskar taki ce he santsi kamar bayan ƙwarya. Amarya kai ki ce za. Ki sake ya ga mana. Ai wannan zan gaya muku. Ki ci mana. Da Allah ki ci. Waye kuma? To ko ƙawayenki ne suka dawo? Wannan wani irin rashin mutunci ne.
Ƙawayena kuma.
Yi mana.
Gaskiya ƙawayena ba za su zo yanzu ba sai dai yan abokanan ka.
Abokanai na kuma.
Yau gaskiya na baka ne. Amma kuma dan Allah. Wai wa tsakar dare yau ƙarfe 2 ko yanzu. Wai waye ne? Sai da mun gama shiri kawai shiri saboda tsabar rashin mutunci wannan. Bari zan gani wane ne. Haba, haba. Haba rabo, wannan wani irin rashin mutunci ne?
Ni nake maka rashin mutunci yau?
Kai kake mun rashin mutunci. Wani irin rashin mutunci ne da shashanci? Haba, haba Idi.
To, abin sai ya mun yawa. Ga mari ga tsinka jaka, ka wannan a waje sai wuro shi cizo na ike. Ka duba wani da ciki.
To ba sai ka gaya min mana, ba sai a kama fiya fiya ka sha ai wannan ka shafa ba.
A'a, fiya fiya za ka kamo ba shaltas.
To ai sai kai magana ka ce a kama fiya fiya ka shafa. Ka zauna a waje mana.
Ka san me nake so da kai?
A'a.
To zuwa ne na ci tsaraba ta angwanci ta amarya. Ni ma ka bani kasa amarya.
Wallahi baka isa ba. Wallahi ba zan baka ba. Akan me? Kai da kake a waje ka ce in ɗau wata kaza in ɗauka in baka. Kazar daren farko na zan ɗauka in baka?
Ni kake gaya?
Kai nake gaya wa Idi, wallahi ba zan ɗauko ma ba.
Ya wale? Kai wallahi sai in faɗi ya wale na ramma.
Kai ka faɗi ya wale na ramma. Kai shiru da bakinka, ba na son hayaniya. Ka koma mana ka ci gaba da gadin ka.
Wallahi tallahi in baka ban kaza ta ba, wallahi sai na faɗa waccan magana ka.
Kar ka sake ka faɗa.
Ba ka so?
Ba na son ka faɗe ta, dan Allah ka rufin asiri. Wannan magana ba na so ta fita.
To cin kaza ya waje ba aka tare da ni in dai ba ka so. Wasalamu. Ka mun kaza yadda kake gwangwajewa na bakka da amarya, ka je can kai amarya ka ce matar ka ce. Ni kuma ka ban kaza in ci in more. Ba san yadda aka yi komai ba.
Ni abin da nake so ta ka yi haƙuri in ta ci ta rage da safe sai in kawo.
To billahi.
Haba ne. Na yadda.
To je a kawo.
Billahi lazi la ilaha illa in baka wasa ba da safe in ba yi mun yi bura uba da kai ba na rantse da Allah, amma kar ka faɗa dan Allah. Na ji bari in je in ɗauko ma na ji kamar.
Ni dai yanzu biyan buƙata ta.
Da fita zan yi duba me sai ta kai Hausa.
A'a. Kin ji muna hayaniya, kin ji abin da muke cewa?
Ina jin surutu.
Wallahi mai gadi ne.
Mai gadi?
Mai gadi.
A tsohon daren nan mai gida?
Wallahi.
Me ya faru?
Wai kazan nan yake so a kai masa zai ci.
Shi mai gadi ne ya aiko ka ka ɗaukar mai kaza na?
To ai abin da ya sa wannan da ke ganin sa tsohon maye ne mai gadin nan. Ya ce wallahi in dai ba a kai maka kazan nan ba da ni take wallahi sai wani ya rasa ransa.
Dama da ni da mayin mai gadin ka ka siyo wa kaza amarci?
Ni ba na son mu tsaya mai ta tantama da ke dan Allah a dai ɗauka a kai masa, kin gane? Bari ki gane. Bari in je in kai masa saboda bai kamata a ce za a tsaya ana abun nan. Kin gane? Ki samu alewa da ɗan biskit da cingan da Allah da wannan lemon ki sha kan dawo. Na'am gane in kwanta da hankali. Bari in duba. Allah dan annabi wallahi ka gani. Ka ga Idi, ka gani? Wallahi ko ci ba ta yi ba. Amma da wannan ka ɗauka ka ci in ya so ka gane gobe da safe ai da daddaren nan ma in kana son ɗau 500 in baka ina kwatamin nan na can in ka tsallaka wajen kwacaccalin nan ɗan wajen taɓa-taɓa nan to ai ka ƙetare nan gurin kana tsallaka duk da dai an yau an yi ruwa ka ɗan tsallaka akwai mai tsire sai ka sai na 500 ɗinka.
Ya wale. Ya wale. Sambo. Sanda.
Na'am.
Ka sa ma na kasa gane sunan da muka raɗa ma kanmu.
Na ji.
Wallahi in dai wannan zaka bani to ko magen gidan nan wannan ba zai ishe ta sakace ba. Ka riƙe kayanka ni kuma zan je in faɗa yanzu yadda aka yi ruwan nan.
Ya haƙuri.
Ka shiga na yi maka alfarma ka shiga ɗaki tun da nake fa ni na ɗauka mu da irin wannan matan sai a aljanna. Ni ma ba ina da buƙatar
To ba rabo ba ne ka ci gaba da addu'a.
Ga guri nan bakin ƙofar nan wajen mai gadi da ka zauna, in ka riƙe carbi kana jan ya laɗi, Allah sai ga ya laɗa ka da kyakkyawa kai ma. Bari in koma da ita.
Kai addu'a kai, to shikenan kamar ni kuma zan faɗa mata wallahi.
Dan Allah ka kai min haka.
Yanzu dai me aka ke so? Bata cika ce ba?
Bata ci ba wallahi.
Ai ka san me?
Eh.
Ai ka shiga da wata leda ma.
Ba wata leda ba, abin da na shiga da shi.
Wallahi saura lemu.
Lemon ɗan tsurku ne. Ba wata tsiya na siyo ba. Haba.
Akan ka siyo shi.
Eh?
Akan ka siyo shi.
Wallahi ban siyo komai ba. Wallahi.
Mu je.
Naramma, oh naramma, naramma. Oh naramma.
Yawwa. Dan miƙo min gulas na kuma gaba ko da ga dan wannan da safe. Duba yawwa. Amma na yi kyau ko?
Asalin ma kyau kuwa.
Gaskiya ne, na gode. To wai me kika girka mana ne?
A ni ba zan faɗa ba dai idan ka je ka kai.
Wallahi kina da abin da wallahi babban dariya. Surprise zaki mun kenan, super rice.
Sosai ma.
In ji turawa. To ba matsala, mu je.
Mu je.
Kai ma take ta yamma ce da yarinya na Allah sa da irin super rice ɗin nan. Eh, super, Allah sa dai na faɗa daidai, super rice. Kamar abin da baka so, super rice. Dan fa in goge sosai saboda kar ta tsinka ta bugo ni. Bari in je.
Malam, wannan wani irin rashin mutunci ne da wulakanci da rainin hankali. Ta yaya za ka same ni na girka ma mai gidana abinci ka zo wani butuka butuka da kai ka zo ka hau dining table kana cin abinci? Naka ne dan ka aka girka? Dama ka saba cin irin shi ne.
A'a, ne da Allah ya haƙuri da Allah. Kai, a wannan rashin mutunci ne. Wannan wulaƙanci ne wallahi. Idi, wannan wani irin rashin mutunci ne ka zo mai ɗaki na ta girkan abinci ka zo ka kama ci.
Alhaji.
Na'am.
Alhaji kake ko sanda kware da Allah ya kawo ka. Na ji daɗi ma wallahi. Dan da magana ta ce kawai sai ta fi ɓata min rai. Dan Allah ka taimaka min da sukari a ƙara, wallahi Allah sukari bai min daɗi. Bai kai yadda nake so a bakina ba. Shaka ji.
Ni za ka ɗauko abin da ka ce in ƙara ma sukari saboda baka da mutunci.
Mai gida, gaskiya ba zan juri wannan cin mutunci da wulakanci ba. Mutumin nan ka kore shi ya bar gidan nan tunda ba gidansu ba ne ba.
Shikenan. Shikenan. An zo gun da nake jira. Alhaji, ko ka zaɓi matarka ko ka zaɓe ni.
Kai yanzu a tunaninka kana tunanin in zaɓe ka in rabu da matata? Kai ma ka san abin da ba zai yiwu ba ne. Ina goyon bayan matata.
Shikenan, yanzu zan tarkata kayana in tafi. Amma kafin in tafi zan gaya miki wata magana guda ɗaya.
Faɗa mana, ina jin ka.
Kina ji?
Ina
Tsaya ka ji, tsaya. Rabu da shi kan ma ka faɗi wani abin nan. Kai shashasha ne. Ba ka jin magana. Abin da nake so da ke da Allah Idi, ka ƙarasa wannan ka cinye shi. In ka cinye ki sake dako mu mai daɗi wanda ya fi wannan ki sa masa.
Mai gida.
Na?
Ka goyi bayan a ci min mutunci a wulaƙanta ni kenan ko me kake nufi?
Ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Saboda wannan surutun da yake yi, akwai wata kalma da kin san yana da cutar aljanu. Akwai wata kalma da in ya faɗe ta wallahi sai rai ajalinsa.
Ba na gane wannan zancen. Abin da na sani shine ka kore shi kawai ya fita ya bar gidan nan.
In tafi?
A'a, tsaya.
A ni na tafi.
Tsaya ka ji, tsaya. Abin da nake so. Kin ga tsaya. Tsaya.
Ka ƙyale ta ni in tafi, ka riƙe matarka. Kuma wallahi sai na faɗa.
Amma baka da mutunci. Bai kamata kai mun haka ba. Haba Idi.
To, da wanne zan ji?
Ka yi haƙuri.
Harkan nan da ni da kai dai ɗaya ne, ka shiga da jan mata. Ka bar ni sauro yana cizo na.
Shi ne ai zan samu ma man shafa nan da ake goga na maganin sauro, ka kwantar da hankalinka.
Kuma jiya kazan nan ma. Kaza ka bar ni kai kuma ka shiga da mace ɗaki.
Ya zan yi da kai?
Ni dai na ce ka kwantar da
Yanzu ka fasa korata?
Ba zan kore ka ba. Na'am, eh, dan Allah Idi, abin da nake so.
Mai gida!
Na'am! Ka sake haka dan Allah.
Wai kana ina ne?
Ga ni nan. Yawa, dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki haƙuri. Ba mamaki abincin da kika dafa ƙarshensa ne ya ji, shi yasa ya zo ya ci.
Ban yarda ba. Akwai wani abin a cikin kalamanka da ba haka ba. Idan har abin da kake faɗa gaskiya ne, me yasa ake wulaƙanta ni kuma kana goyon bayan sa?
Dan Allah ki haƙuri, haramun kare ya garawa kura. A matsayin ki na matata in goyi da bayansa, ke ma kin san abin da ba zai yiwu ba ne, ko?
Ban yarda ba. Idan har maganar da kake faɗa gaskiya ne, me zai sa a gabanka yana wulaƙanta ni kuma ka kasa ɗaukar mataki daga ƙarshe har kana goyon bayansa? Idan har da gaske kake, ko da baka kore shi ba, ya kamata a ce kai masa wulakancin da zai girmama ni kuma ya biyayya ga umarni na nan gaba.
Ki yi haƙuri, zan ɗau mataki nan gaba, ki taya ni da addu'a, akwai abin da yake so zai faɗa.
Wani abu da yake son ya faɗa? Menene abin da zai faɗa ɗin? Dan ya ga kana tsoron shi ne. Ka ba shi dama ya faɗi abin da zai faɗa ɗin.
A'a Surayya, in ya faɗi wannan magana fa kin san rai zai halinsa. Abin dan Allah.
Babu wani abin da nake so na ji daga bakinka, na fahimci komai.
To Allah ya huci zuciyarki.
Oh, na ramma, na ramma.
Yawwa, ka san yau fa kaso ba nama sosai. Rike wannan. Malam lafiya?
A lafiya lau wala ba komai.
Lafiya dai ko?
A ba komai wala ba komai.
To, kai zo mu.
Alhamdulillah. Allah haka ya bani. Allah mun gode maka. Ai rabona ne ya kama. Alhamdulillah. Ka gani? Rabona ne. Ai kuɗi kuma. Za a ce gida babu ruwa. Yawwa kai. Yawwa. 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 Masha Allah.
Ka zauna. Bismillah.
Ai yau ɗin nan kai. Alhamdulillah.
To, yau mai gida na ga yau sai wani ƙwambo kake. Ko dai kuɗi aka samu ba mu sani ba.
Kai. Ai alhamdulillah. Yanzu kina ganin abin da mutum zai karya zama masa ke wahala. Amma dai kam yau alhamdulillah. Abin da ya sa yanzu kuɗin ki yake na bashi nawa ne?
To, na jiya dai da na ara maka ₦150 ne. Yau kuma na ari ₦100 na yi mana tuwo na dafa.
Ai tuwon nan gaskiya ni yau wanci tuwo ba. Jiya tuwo, shekaran jiya tuwo, a yanzu tuwon nan a leƙa kawai a nemo almajiri a bashi tuwon nan. Yanzu ga kuɗin ki zan baki, ki ɗau na jiya, ki ɗau ɗarin ki ta yanzu ta tuwo. Ki ban canji na in tafi gurin ɗan Lami mai balangu.
To.
In samu tantakwashi. A sayo a rafka miya, in biya shagon ɗan Ladi mai shinkafa, in samo shinkafa, a zo a yi mana dabge mu ci. Yau ɗaya dai alhamdulillah a taɓa ni.
To fa, ka ci yau dai mai gida daɗi za mu ci.
Allah in dai Allah ya baka, kai sai gode masa. Yanzu sai zan je rijiya, in je in jawo ruwa, a ajiye ai komai cikin abin nan. Yanzu mun gwarke wannan 1000 ki gani.
Mai gida ka san ko me ka miƙo min?
Dubu ɗaya jama'a.
Me zan gani? Takarda ce fa ka ganta.
Takarda kuma?
Ga ta nan dai kana ganin ta. Kai da baka san kuɗi ne a hannunka ba shine ka miƙo min kake ta min bayanin za a ci za a ci za a yi menene?
Na fa je wucewa fa bayan mutumin na fa fa. Na ga dubun nan fa har ƙara ɓoyewa nake yi. Ina cewa Allah taimake ni. Ashe takarda ce. Har aka ne ka zo ga aiki za mu aiki 300 ne. Nace a gaskiya ba zan aikin nan ba. A gida zan koma saboda in biya da kuɗin ki.
Wai kai da tuntuni baka san kuɗi ka riƙo ba sai da ka zo gida ka miƙo min.
Kin ga dubu na gani. Kwaran kwata dubu. Dubu ce guda na gani.
Oh, na ramma, na ramma, oh, na ramma, na ramma, na ramma. Ga na ramma, oh, na ramma.
Washin daga ina kike ne tun ɗazu nake zuba ido biki dawo ba, ina kika je?
Wallahi wannan ɗin nan ne wanda ake ce mai Yawale, da shi na tsaya shi ne wai ya ce wai yana so na.
Yawale dai guda ɗaya na cikin garin nan?
Eh shi. Kin ga ma kayan kwalliyan da ya kawo min.
Yawalen ne da kansa ya siya miki wannan kayan kwalliya?
Yawale dai.
To amma dai ki yi a hankali. Kin ji ko? Dan kin san halin mazajen ƙauyen mu. Ki bi a hankali. Ke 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 dakata dakata.
Ba wajen ki na zo ba, ba wajen ki na zo ba, ke wajen ki na zo. Ki fita daga hanyar mijina. Me ya haɗa ki da mijina? Fita daga hanyar mijina. Idan ba haka ba.
Ke tsaya tsaya dakata. Ke ya za ki shigo mun har gida ki zo kina mun masifa? Kanki ɗaya? Me yake damun ki? Mijinki ya wale tsaya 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 tsaya. Kina ji? Abin da zan gaya miki. Ba ruwanki da Yawale. Ba ruwanki da shiga sabon mijinta. Ko sunan Yawale ba na so na ƙara jin kin kira. Kin dai ji ko? Shiga ciki ki ci abinci.
Ga na ramma, na ramma, na ramma, na ramma.
DJ. Na'am. Kin ga Delin nan tunda ta je aikin birni wanke-wanke da shara, tunda ta dawo yanzu samarin mu duk sun koma kanta.
Wallahi ba zan yadda ba, ai bata fi mu da komai ba. Ni ma neman ta nake kuma wallahi idan na ganta sai na mata rashin mutunci ba dan ta je birni za ta zo ta kwashe mana samarai ba. Kin miji mai adashen nan ma fa neman ta yake yi. Baran yadda ta zo ta ƙwace mana samarai ba saboda mu ma za mu iya zuwa birnin nan mu dawo mu ma yan gayu. Wallahi ba zan ƙyale ta ba saboda yanzu ma neman ta nake yi. Kuma wallahi idan na ganta sai na mata rashin mutunci. Mijin mai adashi ma neman ta yake yanzu zuwa gidan za mu je mu haɗa ta faɗa da matan. Ke ba zan yarda ba fa. Ba za ta zo ta ebe mana samarai ba don ni wallahi ba abin da ta fi mu da shi. Ya wala ma mijin mai adashi nan a bakin rafi muka gansu ba ta san mun gansu ba. Da niyya ta ne in je gidan mai adashin ne in je in kai gulma baban mu ta kira ni. Amma za ki raka ni in na dawo daga rakiya ki sai mu je mu gaya mata.
Tabbi. Ai ko wallahi idan Ramma ta ji ko kashinta ya bushe. Dan wallahi tana bala'in san shi.
Haka na ji wai tsoronta yake ji.
Tab, ai ko ni kaina wallahi idan na gani sai na je na fada mata.
Yanzu kin ga mu yi sauri mu raka ki ki ebo ki zo ki raka ni dan ni ba zan bar ta ba.
Ka san wato ni a duniya ina son a mutunta min sana'ata.
Na gane ai.
Idan ka mutunta sana'ata ni kai min komai.
A haka ne.
Yawwa.
Da Allah a samo mai waje a watso min.
Ai ba tsakuwa bace. Tsakuwa ake watsawa ko? Shi kwanan nama kace.
To wannan kwanta yi shiru din da nace dan siya shine za ka ga magana.
Motsi ne. Kuma ba magana ba kuka ne maka.
Da Allah dan tayi da magin nan ni ka yanka mun kawai shine abin da ya kana gurin ka.
Motsin gado ne. Sai me kuma? Ka ga haɗe yawunka duk mai sakka haka zaka bani wallahi kurkurwata.
To yanka.
Kwana ko kuwa?
To kuma dai in ma loko zaka sha ko kuna
Na nawa za a baka ne?
Ban na mai ta.
Kai suna ba wata sana'a ba kawai. Dan jarin namu shi ake bakin ciki za a karya muni.
Baka san da fada me na zo ba.
Ta me ka zo?
Yanka dai.
Ka kuɗin.
Ka yanka mana.
Ai na ma gashi na yanka ka kuɗin.
To ba ni.
Ina kuɗin?
Kana barin kuda na yawan taɓa shi. Ka daina barin kuda ya
Bakin shadda ne.
Bara in fara.
Kai in ba baka naman nan aka gaba ɗaya ba bani zaka in sha ruwa ba.
Yawwa. Ai ina ga maka.
Ya kaji suya.
Wallahi tallahi ni matsala ta ma Allah sa naman nan ba da magin wannan kai shi zago.
Da ungule na yi.
Eh?
Da ungule na yi.
To ba komai, kai ta faɗa baka yi maganganu.
Hadari na gaya maka.
Kana ji me yake faruwa?
Sai ka faɗa.
To Allah ya kara bagarin nan.
Kai dan Allah.
Allah wallahi.
Raba fa.
Raba fa ya zo.
Ya zo garin?
Ya dawo.
To.
Na je na yi shela duk wanda ya san iya sa bashi ya zo.
To yau Da gatari zan tafi ko da wuka zan tafi ne?
Ka kasa ta yanke saka. In ma da mashi za ka dai ni na gaya maka.
Ka san bashi na ta an karɓi ka san ya ta masa da kan tsoho mai yaka take.
Allah kuwa.
An ci ba mai ɗakin sai ake aikowa ta karɓa, an ci bashin nan, an ci an tara. Ina kake?
A wai da shawara zan ba ko za ka bar Najeriya ka je ka dawo.
In bar ka jira?
Yi.
A na baka da jira.
A to kuma dai ni tunda ba kare ba ne ka. Da Allah ka tsaya ka bar mun abin nan.
In dai an ban maka me? Ka ga ban kuɗin tukuna.
Eh?
Ban kuɗin tukuna kafin maka wannan.
A wai ta nake karɓo na rabon kaga sai mu haɗa rabo.
Dan Allah ka ban kuɗin tukuna. Ni ba ka tada hankali ne, in tafi in karɓo kuɗin kawai shine a gaba na yanzu.
To shiga da shi. To shiga ka fito da shi sai mu baka kayanka.
Kai, Kande, wato ni a kullum abin da yasa nake ƙara sai.
Dan Allah mai gida, kan me yasa kake haka? Sai ka dinga cin abinci da hagu?
Sadaqallahu alazim. An zo gurin. Babu yadda za ka ji irin wannan wa'azin a duniya sai ka zo arewa. Ke, in gaya miki, mu a kudu mata da kika gani a tsaye ma suke fitsari.
A tsaye.
A tsaye? Babu yadda za ka zo ka samu abincin da kake so a duniya sai ka zo arewa. Ka hambaɗi dambu, ka ci gurasa da sassafe. Mu ku a can kudu, sai ka ji ana gala gala gala, musamman ka zo Alaba Rago da safe.
Ka gani fa duk wannan maganganun da kake mai gida ba fa fahimtar ka nake ba.
Kin san abin da yake burge ni? Hai. Ana tuna wata taliya da kika mana mai ruwa ruwa. Kin san fa tun da muke da ke a duniya ba mu karin kumallo sau bakwai ba har kika ɗau ciki kika haihu.
Allah.
Akwai kuɗi a cikin jakan nan, a jihun jakan nan na jefe jaka 40 da na zo da ita saboda hidimar gida na ce a ware na ware ta. To ki ja 500 ki siyo taliya, ki mana taliya mai romo roman nan, ki ji labari in dare ya dawo. Kin san wani aboki na yake cewa wai sahibi aminin gurgu a Agege yake sai da ruwa. To zan je gurin Yawale tunda na dawo ban zo ba. Ruwa ya kama ni muka kika danna na ɗaki sai yanzu muka fito karin kumallo.
A'a, ina so na yi magana da kai.
To bismillah mana. Ai ni magana ki yadda kika san ana mun susa a kunne ji nake ta suyi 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 baki ga halin ido nake ba. Ya mun batu.
Tun da ka dawo, nake so na maka magana. To amma na ga ka gaji shi yasa na barka ka huta. Kuɗin da na ranta ne nake so ka bayar a ba su.
Ku na me?
Kuɗi. To, ka san dai abin da yake faruwa. Gwaggo ce yau ta ce tsire take so.
Salamu alaikum.
Muna nan. Eh.
Ina zuwa. Adana zancen nan naki. Idan muka shiga ɗaki sai ki ci gaba da busa musu. Bari an je. Ah.
Malamu.
Salamun qaulun min rabbir rahim.
Masifa ka gani? A masifa ka gani?
Ko ɗaya.
To, an zo lafiya?
An ce kan nai addu'a? Lafiya lau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Barka dai.
Dan ba ni ko?
Me zan baka?
Lokacin baka nan kana Legas, sharholiyarka. Mahaifiyarka kullum sai ta aiko mai ɗakin ka a bata bahin nama. Na zo ya tsire na yanka balangu ban san adadi ba. Inda wani lissafi za a yi sai an ji ma na yi. Saboda bai kamata ce ya ta ba irin wannan ta aiko a bata abu kuma ina sayarwa in hana ba. To ta turawa na san kada za a yi balance, to kada sai a balance ba ni.
Yawwa sai ni kuma nan.
Kawai sai in kawai ka yi min lissafi duk da mahaifiya ce cikin lada ne sai in ɗauka in baka.
Ka san mu ba ma wasa da iyaye, in dai abu ne ka ce suna so sai da ƙarfin mu ya ƙare.
Eh, na.
Amma ko meye ne ni Allah musuri ne, ka gaya mun lissafin yadda yake.
Ka gani nan. A bani kuɗin kankana ta da lemu.
Ai
Eh, tana karɓa tana sha tana zujuwa, lallai ta ji daɗi. Eh, ta karɓa da yawa na tara.
saboda haka yanzu dai kawai duk wani labari ya ƙare ban kuɗin nan duk Allah akan
To Allah musuri ne ni, ka gaya mun nawa ne kuɗinka. Mu fa na ga ka gani fa arziki muka je ne ma.
to Allah, Allah musur ai to ko daga ina kake?
Daga Iko nake.
Na fa samu labarin ka zo kuma ka zo ɗin ga ka na zo kuma na gan ka ganni ko da ka bani.
Iko ikon Allah, ina Sarkin Fawa.
Gani.
Wai dan Allah in tambaye ka, wa ya gaya maka ma na zo garin nan? Na ga fa ana hadari na shigo garin nan, ba wanda ya san na zo.
To ma ga jimara ake yi, ai ka zo ɗin kuma na zo na gan ka ga ka ka ganni ban kuɗi na.
To ma laifi ne an gaya maka ka zo? Ka zo ya ranka.
Kaga yadda ba ƙasa na ake gogo gaddama kokawa. Ka faɗi kuɗin ka nawa ne daga Iko nake ikon Allah. Kuma su ka san kuɗi da kake ji kake gani suna da damuwa. Shi yasa in aka je a banki ma kaga ana shan madara. Su kuɗi da kake gani tsiraici ne, ba a fito da su ƙarara. Shi yasa baturen ma da yi sun aka buga su da zafin su sai an bari sun huce zan yi komu.
A gidan biredi ake buga su?
A saboda kunun tsamiya ne. Dole sai tarari.
Kafa ka gaya mun magana.
Ihu ne ga maka. Haƙi na ne a hannunka fa. Kai fa in ban da ma fa ina shakka fa na zo fa a mutunci.
Kar ka gaya mun.
Tunanin warwatsi ne.
Wallahi.
Ina bin ka san ne saboda mai tarko ba ta da kara kawai. Ina bin ka san ne ban kawai. Ba ni.
Ka bashi ka bani.
To abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka jira zuwa
Kuɗi na fa jaka 47 ne.
ka bai ma haƙuri zuwa maraice. Kuɗinka suna nan suna gama shan iska zan ɗauko in kama.
Za a ban ɗin dai ko?
An gama, wayyo Allah.
In dawo an jima ɗin.
A'a.
Ba ni da daɗi fa. A ɓangaren kuɗi ban da daɗi. In da an jima ɗin?
Ni na gaya maka fa.
Allah kai mu an jima ɗin.
Allah ya sa borin gyaɗa ce kai, kar ki gaya mun ba kai da daɗi.
Ya gama gani. Yawwa.
Shekarar ya gwaro bace.
Ko baka ji bane?
Eh?
Ni kuma nawa.
Subhanallah, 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 subhanallah.
Wayo Allah na. Ba zan iya tashi ba, wayo Allah. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Ya gurɗa ƙafa.
Sannu, sannu ba.
Ya gurɗa ni, ya gurɗa ƙafa.
Sannu.
Kai ka bige ni?
A'a, ga wanda ya buge ka nan.
Waye bige ni?
A sannu, sannu.
Yana ina?
Ga shi a bayanka.
Na ce buhun ubanka. Yanzu kai ka zo ka bige ni ko kallo ba ka yi sai ka ce makaho? Ko turo ka akai?
Sannu.
A'a, ba turo na akai ba.
To amma saboda tsabar rahin mutunci duk faɗin hanyar nan ka zo ka cakaran sai da na sama. Kwaran kuɗa sa nake tirela ce.
Haƙuri za ka yi, haƙuri za ka yi.
Wallahi. In ka a haƙuri kake bani? Wallahi ba zan haƙura ba. Ai a'a ba zan haƙura ba fa. Ai hukuncin ka kawai ko mu je gaban mai gari ko kuma ka bani damin gero kamar guda uku. Aradu ka ji na gaya ma. Ko ba ka ji?
To ni da bana noman gero, ina zan samo gero?
Haƙuri za ka yi.
Kai haƙuri.
Ina wannan wallahi sai na rama. Wallahi sai na rama. Allah.
Ya
Wallahi sai na ai rama wallahi sai na rama. Allah. Tunda abun nasa ya zama haka. Ko mu tafi gaban mai gari ko kuma damin gero guda uku. In ya yarda da wannan to in bai yarda ba wallahi sai na rama. Allah.
haƙuri za ka yi.
Ina cikin nishaɗi kawai ka katse min nishaɗi na. Wata sabon waƙa da ta shigo da ake cewa tinƙaho holi holi fi tinƙaho ɗin nan.
Eh, eh.
Holele tinƙaho hobili tinƙaho.
Eh, eh.
Kai haƙuri.
Haƙuri za a yi.
Keke na, keke na, keke na, keke na, keke na.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ka ce kana tafe.
Yo, uwata ta kaina. To wani mawaƙi ya ce, wayo Allah mamana, wayo Allah mamana, idan na ce muku mamana, Ku bi ni ku gano mama na,
Wayyo Allah mama baba.
Sanyi, ɗan albarka.
mama na mai daɗi, mama na mai daɗi.
Haihuwa mai rana aka ce ko kana gudu haifi ka yar.
Sai ki ce mini mama na, mama na mai daɗi, mama na mai daɗi.
Haihuwa mai rana, wato da na ce na kwalba,
Ashe ka shigo.
Na shigo.
Sannu da zuwa.
da na ce na kwalba ashe na roba ma ka siyo. La ilaha illallah, haka ake ko? Yawwa. Suna na ake kira.
Kai, wallahi ba cusu bace ki. Ah, amarya ba kya laifi.
Wallahi mutsu mutsu yake min a baki.
Kan fa ki burgar.
Ba ni in tokare shi.
Ah, tunda ta shigo. Ido guba ne ma innan mu.
Wace ce?
Ido guba ne.
Da Garba da bari ka ba ta samun guba a ciki.
Kai.
Na ma san ta shigo ma ni na buɗe. Mara mutunci. Wannan yarinya da ta tashi kashe ni baka da. Hallaka ni ta so ta yi.
Innan mu. Wannan baiwa Allah tana ɗawainiya fa akan ki, ki gode wa Allah.
Idan na ce mata gabas fa yamma take, na ce nama balangu, sai ta je ta kawo min tsire irin ja ta kakume ɗin nan ganjigaga. Ina ja ƙiƙiƙiƙi da kaina ya kum a bango. Haƙorin da ya daka tsalle yana kan tsoro.
Gashi nan ba kyan gani. Kin ga? Kake furzar, kake furzar. Kin ga? A ikon Allah.
Makarinki sai an dawo.
Idan muka je muka zauna, aka kawo wa arna gulda.
Menene gulda?
Giya!
Giya.
Zuntumemiya. A ba ina nufin haka ba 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 ta bace ba ta bace.
Ba ita bace a.
Kina ji ko? Yi haƙuri. Je ki ɗaki zan zo in same ki.
Au. Na ɗauka ta za ka yi mata ta je gidansu.
Ah! Ba kyau. Ana cewa an sake ta sai ki ji sama al'arshi sai ya girgiza.
Girgiza, a'a kada ya je ya faɗo mana kuma. Amma ba dan haka ba wannan mara mutuncin yarinya da sai ta tafi gidansu. Na rantse.
A ni ba zan iya sakinta ba.
Duk fa ƙirji na yanzu nan abubuwan da ta loda min ne da kasan jirawa ake duk suna nan saboda yarinya ne ciwon ƙirji ya hau.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji, lafiya?
Ya gaya miki wani abu ne?
Waye?
Wallahi mafarki ne.
Oh my God. Amma gaskiya Alhaji ya kamata in zaka kwanta ka dinga addu'a.
Wai na sani Idi ya gaya miki wani abu ne?
Idi kuma. Dama ka aiko shi da magana ya zo ya same ni ya gaya min. Gaskiya ya kamata idan zaka kwanta ka dinga addu'a.
To ka lafiya.
Takawa ka lafiya. Taka da ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun baya salamun ta kare ka lafiya to.
Nan bai yi ba a kai mu wani gurin.
Takawa ka lafiya. Ya ƙara ma lafiya, zaman ka lafiya.
Allah shi taimake ka.
Gaskiya maji daɗi ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya. A bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alƙawarin da Badde i ɗauka idan ni ba a samu a ɓangare na ba ne bulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki, bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan buƙatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
Hayya ku baki dan Pasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka, maza ku je ku neme shi, an haɗa shi da inganci.
Ayya! Pasta Baker Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Baker Improver sinadarin fulawa mai inganci.
Wannan tarkon ne, kuma zai kama ta.
To wai shi me yake nema a wajenki?
Kar ki kuma kawo zargin wani abu a cikin zuciyarki.
Daga kamfanin Raj Musical Studio.
Goge miki da haddar da ke kanki.
Wani irin hadda kuma? Banda karatun da yarinya take da shi na Alkur'ani?
No! Wannan shakwaba ta ki ta take ƙara burge ni da ke.
Kai! Wannan annoba ne wallahi, sai na yi maganin ka.
Dole Alhaji Liti sai ya girba abin da ya shuka.
Ashe soko ne. Burina.
Ka ji tsoron abin da ya sama ƙarfi a jikinka.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Saboda ka ce su ma ne a kanta. To ba su ma ne a kanta ba, mutuwa ne a kanta.
Ana zaton wuta a makera sai ga ta a matsaka. Burina.
Zan faɗa miki gaskiya yanzu.
Ko kuma dai ki raina man hankali ba?
Burina sabon shiri mai dogon zango.
Yanzu wasan zai fara.
Allah ko?
Ni kisa nake yi.
A shirye nake domin in kare hakkin burina.
Ina ke ina 'yan daba.
Haka shirin yake.
Yari ne ta rayu, shin ina aka tashi ina aka kwana. Burina sabon shiri mai dogon zango.
Mai san ki ne kuma mai ƙaunar ki ne.
A garin mahaukata?
Sosai kuwa. Dole sai mun yi taka tsantsan.
Ba buƙatar haka.
Haka lissafin yake.
Ramlat dan Allah.
Dakata.
Kyan aiki, kyan labari, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Duk a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Burina.
Ina Mufidan take?
Kaina ba zai ɗauka ba.
Relax.
Kai menene burinka akan yarinya?
Na ga na aure ta.
Ta yaya?
Unguwan nan mai suna.
Shiryawa Raji Abdullahi.
Sai kuma ke dole sai sun zama ɗaya a gurinki?
Ta ya zan iya gane na ƙware da na boge?
Ina son ta.
I love you.
Abin lissafi ne, akasin lissafi shine ƙwacewar lissafi. Ta yanda lissafi kaɗai zai baki damar gane ya lissafin yake.
Kamar ya kenan?
Burina.
Gobe a gidanku kamar daidai wannan lokacin.
Bata umarni Aminu Arrahu 747. Wannan sabon shiri mai suna Burina zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Burina a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai ku ci gaba da yi mana subscribing kuma ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za.